Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Da farko ina muku maraba da zuwa na wannan tasha mai albarka na Ishara TV Arewa. Da farko, in wannan ne farkon shigowanka wannan channel mai albarka, to don Allah ka danna mana subscribing, ka yi liking na bidiyon nan, kuma ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Za ku ji bayani tare da nasiha da wa'azi da Dr. Jamilu Waziri ya yi game da cewa masu cewa magajin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Allah ya ji kanshi, ya ce ba a gadon karantarwa a sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yi sauraro lafiya.
Abin da muke faɗa, ba ina ce haramun ne gaba ɗaya in ka tashi tafiya kar ka bar magaji ba, amma duka sani karantarwa suna bawa gadonta. Imamu Malik ya rasu yana da 'ya'ya, ya bar magaji ne? A cikin ɗalibansa ya ce ga wani magaji? Abu Hanifa fa, Ahmad bin Hanbal fa, akwai ɗansa Abdallah, amma bai ajiye shi a matsayin magaji ba, ya bari ne kawai suka ci gaba da karantar da sunna. Ina fata an gane. Kuma abin da nake so in yi ishara akan gyaran cikin gida ne da ya kamata mu gyara. A nan malam bai taɓa itilakin wata magana ya ce idan ya mutu ya bar wani magaji ba, ko ya taɓa faɗa ne? Bai taɓa faɗa ba. Magadansa da muka sani sanannu ne, 'ya'yansa wanda shari'a ta bar musu tarika. Yusikumullahu fi auladikum lizakari misal al-unsayayn fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha nisfu zuwa akhir al-aya. Wannan shine su ne magada, amma mu ɗalibai ne, kuma a cikin mu akwai kyankyasa, haka na faɗa. Saboda haka kuma yana da kyau ku fahimta, akwai abin da nake so ku gane. Ku daina daga hankalinku wai dan mutum zai je juya magananka. Ku daina daga hankalinku. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai zauna tare da sahabbansa, Zulkhuwaisira yana gaban manzon Allah, manzon Allah ya faɗi magana duk sahabbai su gane, shi ya ki ganewa. Kai waye kai da zaka ce ka faɗi magana sai an gane magananka? Kuna bata wa kanku lokaci ne. Yawa, mu a shirye muke. Yawa, ko a mutu ko a yi rai, akan me? Akan sunna. In na faɗi magana ka je ka juya, ka ji ba baka juya ba. Wallahi tallahi ban taɓa nadama wallahi ko kuma tunanin wai zan faɗi magana ka je ka juya shi ba. Da aka raine ni. Yawa, na ga juyin ba ɗaya ba ba biyu ba, juyin da ta kai ma har hijira an yi, kuma an dawo cikin izza. Wallahi duk abin da zai faru, wallahi ku daina tsorata malam. Na rantse da Allah ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya rubuta maka. Saboda haka ni shi yasa ka gani ina magana na a sake nake yin ta. Yawa, ba na tunanin wani, saboda na san ba wanda ya isa ya bani sai kula. Yawa, shine in na yi kuskure ne ka fito ka zo ka faɗi kuskure na, ban fi ƙarfin yi kuskure ba. Yawa, in ka kawo maganan qawaidun nahawiyya, kai ma na sa ka in dan ɗauko karatun kan saka, wallahi ba ka fita ba. Na rantse da Allah. Amma na yi imani da wani abu, shine Allah bai taɓa turo annabin nahawu ba. Akwai annabin yare ne? Akwai annabin yare? Akwai wani annabin da Allah ya turo shi ya ce zo ka jaddada ka'idodin wasu yare ne? To na rantse da Allah, Hausan da kake amfani da ita yanzu, idan malamin Hausa ya sa ka gaba, baka yi saka yi magana ba. Ina malaman Hausa? In za su daura ka a nahawun Hausa, za ka fita ne? Ba za ka fita ba. Kuma ni duk maganganun da za ka yi akan ka'ida ko larabci na kaji kayi wane ne, ni ba zan taɓa yadda da maganganun da kake faɗa ba sai na ji ka fito kayi larabci na minti 5 tukunna. A nan nake gane kafi ni ko kana sama da ni ko zan karu da kai. Amma in dai wai magana kake a gefe kawai, na san magana banza kake yi. Wala magana banza kake yi. Fito ka yi magana na minti 10 da larabci in ci nan dan gane mustawan ka ya yake. Amma wani maganganun banza da kake, a mene bai san nahawu ba, wane ne menene ka'idan na wani, babu annabin nahawu. Yawa, babu annabin nahawu. Amma duk annabawa da suka zo cewa suke ani ibudullah washtanibu atagut. Yawa, shine. Kuma koyo nake yi har yanzu ba, yanzu haka karatu nake yi. So saboda haka ni ban ɗauki kaina a matsayin malami ba, ni ba malami ba ne, amma wallahi ni ba jahili ba ne, ni almajiri ne. Yawa, wannan shine. Baka isa ka ce mun ni jahili ba ne, amma ni ba malami ba ne. Yawa, na yarda da wannan kam, amma ƙarya kake yi ka kalli fuska na ka ce ni jahili ne, amma ni ba malami ba ne. Har yanzu karatu nake yi, a yanzu haka a makaranta nake, a university nake. Sannan duk yadda ka kai da munafurcin ka, ba za ka san sunan university ba. Haka abin yake, shine. Yawa, wannan shine. Yawa, so saboda haka wallahi ku daina tunani, wannan majalisin ba majalisin tunanin me zai bayo baya ba ne. Yawa, A dinga tattausa me za a faɗa, kada zo a yi ƙaranku, a yi ta yawo, an je harkwata. To a je mana, a je sai me? A je, an je, ka jima baka je ba, ka je ka kai ƙara. In ka kai ƙara an ce maka za mu fasa abin da muke kai ne. Ai yadda kaga mun fito a yanzu, yadda kaga a haka, to mun fito ne dan sunna. Yawa, in ta yi kyau Allah ya karɓi, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Idan rayuwan ba ta yi tsayi ba, Allah ya sa mu je da imani. Amma fa ba canji insha Allah ta'ala. Allah ya ba canji in Allah ya yarda. Saboda haka ni bana tunanin me zai biyo baya, wannan matsalar ka ci. Yawa, ka kai ne kake tunani a me zai biyo baya, ni malam yanzu rayuwarsa gashi yana yawo, gashi na kaza wa duk kai ta shafa wannan, ni ba cikin lissafi na wannan. Wallahi rayuwa na da mutuwa na san a hannun Allah yake. Saboda haka shi yasa la ya tarik sha'aran fi ra'si, babu wani dan bid'a da nake kallon sa a gabana, ni hidiman gabana kawai nake yi. In ka ga ba a zo kanka ba, kawai karatu ne bai zo kanka ba. In karatun ya zo kanka za a murkusa ka a wuce, shikenan. Yawa, wannan ƙara ko sharri ko wane ne ba mu isa mu cire kanmu a ciki ba. Ku daina tunani akan wannan, ku karantar kawai da Allah, ku da wannan ya daina daga muku hankali. Malam Allah ya samu wanye lafiya. Ga lokaci yayi, Malam Suleiman tun ɗazu yake daga hannu daga baya. Na'am malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka mana da alkhairi malam. A taƙaice akan Ahlus sunna kamar yan izalan Jos. Na'am. To, ka san su suna da taqalidul a'ama, duk da wasu daga cikinsu akwai wasu wanda zaka ga suna ƙoƙari wajen tsaida gemu. Akwai wanda zaka ga ma wandansa a dangale. Ka san idan ka tashi, in ka san mutane, in ka san a cikinsu akwai waɗanda suke kamanta gaskiya, ba za ka musu abin da ya kasa da idan sawu na wando yana mene? Yana wuta. Saboda haka ya kamata ku sani lallai musamman 'yan izalan Jos a ji tsoron Allah da malamai da ɗalibai duka. A ɗangala wando, a tsai da gemu, a ɗaura hannu a ƙirji, a dinga jalasatul istira, a dinga sallama biyu, a dinga sallama kowa, a dinga bin kowa sallah. Saboda a aqidar mu ta Ahlus sunna duk wani musulmi ana bin shi sallah, in dai musulmi ne. Ka dinga sallan jana'iza kuma wa duk wani musulmi, amma ba daidai ba ne. Akwai mutumin da na sani aka zo za a yi sallah, wai shi tunda ba za a bashi sallan janaza ba, wallahi bai yi ma musulmin sallah ba. To ina amfanin irin wannan? Kai a matsayinka na musulmi ka ce sallah yan izalanka kawai kake bukatan su maka sallah, ina amfanin irin wannan? Saboda haka nasiha ne ya kamata yan izalan Jos a ji tsoron Allah. Kuma wallahi kira na gaba shine ku yi nasiha wa malamanku. Wannan na mamajan ya kamata ku zaunar da shi kuma sa faɗa. Ku zaunar da shi kuma sa faɗa. Malami rayuwarsa madubi ne, abun dubawa ne. Ba daidai ba ne malami ya koma yana yin mu'amala irin na mutanen banza, mu'amala da 'yan jagaliya, mu'amala da 'yan shagala, mu'amala da 'yan nanaye. Ba alaka tsakanin malami da ɗan fim. In nasiha da kai wa ɗan fim, me sai an ɗauke ku? Kai masa nasiha ka bar wajen. Amma ba ga wani hikima a cikin malami a gan shi da ɗan fim ba. In followers kake nema, kai baka fi shi followers ɗin ba. Ci baya ne a wajenka, capacity ka yafi capacity ɗan fim. To dan me yasa zaka je ka rabu da shi ya rage maka capacity? Tunda ko malaman capacity ne ku, ulama'u capacity. To ya kamata gaskiya ku yi nasiha, kira da babban murya zuwa ga jagororin su ji tsoron Allah, su yi nasiha ma wayannan mutane. Allah madaukakin sarki ya shirye shi, Allah ya shirye da mu gaba ɗaya. Malam, tambaya na ƙarshe. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Game da maganan gado da ake yi. Na'am. Ya je yi karatu haka shine dai zo ya ci gadonsa ba sosai ma kuwa. A su suna tunanin wai juya magana ne ai, ba shubuhan, ai shubuhan ba zai fito daga jami'ar Dutsen Tanshi ba, shubuhan ba zai fita a dutsen tauhidi ba. A shubuhan zai fita ne daga sahabu shimal. Duk abin da ka san yanzu su wasu daga cikin yan izala wanda ba su fahimci addini ba, tunda suka ga wannan gaskiyan ta fara fita, tunda dama sun ce sun ba wa da'awar dakta yana mutuwa ba ta shekara ɗaya za ta mutu, wani ma ya ce wata ɗaya, sai ya ji tururin ashe ba irin na da ba ne. To kuma to sai ya dawo yanzu suka fara da ikhlasi, bayi da ikhlasi, Ba ikhlasi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe dan izala ya fara raba tiketin ikhlasi kuma? Dan dariƙa na ba da kyautan aljanna, dan izala na ba da tiketin ikhlasi. Shin ikhlasi wani na iya duba ikhlasin wani? Attaqwa a ina take? Idan ina yi dan Allah, ni da wa? In ba dan Allah nake ba, ni da wa? Kana da dakal a cikin wannan? Kana da matsala da wannan? Trending yake nema. Kai ka san haka? A anta alamu amillah? Kai kafi Allah sanin cewa trending nake nema? To ka bari Allah ya hukunci tsakanin ni da kai. To yau an samu fitina. ‘Yan izalan da ba su fahimci addini ba, wasu a cikinsu suna raba takaddan ikhlasi wa malamai masu karantarwa, suna raba takaddan ikhlasi wa ahlus sunna. In suka ganga zai ce baka da ikhlasi. Kamar yadda malaman dariƙa suke raba mene kiɗin aljanna a da. ‘Yan dariƙa suna raba aljanna, wane daga nan haka, wani tsohon ce ana faɗa haka, gwada su da sanda ka ce daga nan haka duka na baku aljanna, daga nan yayi yamma ku ya kuri sai na dawo. To yanzu ‘yan izala wanda ba su fahimci addini ba, ba su yi karatu a cikinsu ba, sun koma su suke raba takardar ikhlasi. Sai a sai ce bai da ikhlasi, trending yake nema, shuhura yake nema, suna yake nema. To ka bari yayi sunan ya je hadu da Allah. Allah ya kai mu gaban Allah. Allah zai hukunci tsakanin mu da ku. Shikenan. Yawa. To saboda haka lasisin ikhlasi ba aikin ka ba ne dan izala. Kar ka shiga aikin yan bid'a. Kar ka shiga aikin Allah. Wannan aikin Allah ne, Allah ne tsakaninsa shi da bawa. Ka cire wannan. Ka cire wannan a cikin mu'amalarka, ka cire wannan a cikin zantukanka. Zai kai ka zuwa ga hawiya. Ka bar mutum shi da aikinsa. Nasiha ce take muku zaki. Nasiha ce sai an yi. Sai dai ba a samu matsaya ba, insha Allah ta'ala. Dan ba za mu bari a bata addinin nan ba. Matukar muna nan da ranmu muna gani, insha Allah ta'ala za mu iya abin da za mu iya. Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ku yi haƙuri haka sai wani sati insha Allah ta'ala. Na Mala Bakar, maganan ikhlasi. Akwai lokacin da manzon Allah an je yaƙi, zai saru wani, na'am, ya furta kalmar shahada, ya sare shi. Wane ne cikin sahabban? Usama. Na'am. Ya ce ya kashe shi amma ya furta. Ya ce ba dan Allah ba, ya ga zai mutu ne. Ya ce ka buɗe ƙirjinsa ne ka gani? To amma kaga saboda son zuciya, ai wannan nassin ya ɓace musu ma gaba ɗaya. Su yanzu in dai za ka taɓa ƙungiya, za ka yi magana akan ƙungiyanci, za ka yi magana akan malaman da ba sa jin tsoron Allah a cikin 'yan ƙungiya, za ka yi magana akan jajayen munafukai malamai wasu a cikinsu na jihar Bauchi, to shikenan baka da ikhlasi, baka da takawa, trending kake nema. Allah ya sawake, Allah ya sawake, Allah ya shiryar da mu, Allah ya sa mu dace. Za mu je gaban Allah. Allah madaukakin sarki shi zai hukunci tsakaninmu. Man ra'a ra'a Allahu bihi wa man samma samma Allahu bihi. Duk wanda ya wani abu dan a gan shi za a gan shi, wanda ya wani abu dan a ji shi za a ji shi. In dan Allah nake, bar Allah ya hukunci tsakanina ni da shi. In dan shi nake yi ya sani, in ba dan shi nake yi ba ya sani, yafi kowa sanin wannan. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Tsokaci na ƙarshe, magana akan wasu bayan Allah wanda Malam Aliyu ya yi magana akan su a satin da ya gabata, masu sanya account number, masu sanya account number. Na'am. Wayannan masu sanya account number. Okay. Na'am. Sako ne muke so mu isar musamman ga masu sanya account number wanda suka bayyana da wayanda ba su bayyana ba. Dutsen Tanshi majalisi dutse ne na karantar da tauhidi da saita al'amuran mutane da kuma gyara musu aƙidarsu da gyara musu alaƙarsu tsakaninsu da Allah da sanin hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da sanin hakkin Allah haƙiƙani da tsayuwa akan gaskiya da faɗa da zalunci. Shi yasa wasu lokuta da ku ga malam idan aka cuci 'yan shi'a ko aka zalunce su sai fito yayi magana, da tare da cewa baya tare da aƙidar shi'a kuma baya taɓa mene, baya kuma ƙarfafa su. Amma an zalunci 'yan shi'a ya ce zalunci akai, an zalunci kristoci ma a Najeriya ya ce zalunci akai. Saboda mu a aƙidar mu ta ahlus sunna ba mu yadda da zalunci ba, ko arni ba mu yadda a zalunta ba, ballantana dan shi'a.
Shi yasa matafiyar mu shine kisan da ake wa 'yan Shi'a ba daidai ba ne, saboda zalunci ne. A tsaya a kalle su kamar yadda aka kalli 'yan Niger Delta, a kawo zaman lafiya a ƙasa. Wannan shine abin da yake daidai. Wannan shine aikin Dutsen Tanshi. Amma Dutsen Tanshi ba ta kwaram. Dutsen Tanshi ba ta neman ragon lahiya a wajen wani. Dutsen Tanshi ba indararo ne na saukar da tirelolin shinkafa ba. Yawa, ballantana ka nemi platform ɗinka ka jefa account number ka ce in za a taimaka maka za a saka wani asusu a cikin Dutsen Tanshi ga ka. A'a. Saboda haka sako ta kai ma dukkanin waɗanda suke da yunkurin taimakawa. Idan suna buƙatar taimakawa, akwai dattijai a wannan masallaci waɗanda suke tun a baya kafin rasuwan malam. Akwai Dutsen Tanshi majalisi wadda take tsayuwa akan wasu al'amura da yawa da jarabawa ya zo ya shiga tsakani, amma dai su ɗin iyayenmu ne kuma suna tare da mu, muna kuma tare da su. Saboda haka idan ka tsallake kan wayannan, ko da wani zai je ya same ka da yawun Dutsen Tanshi, to ka san yana cin zaman gashin kansa ne matuƙar ba tare da wayannan mutanen ba. Malam yayi wani furuci wanda yake a dunkule kaman isharan da yayi, ya ce ga wayanda suke da bukatan taimakawa suna iya samun wani malami daga cikin malamai. To amma bai fayyace wani irin taimakawa ba, saboda ni abin da na sani aka raya mu akai, aka kuma ɗaura mu akan sa shine ba mu zauna a nan dan mu karantar mu buɗe aljihunmu a taimaka mana ba. Sama idan kana bukatan za ka yi aikin masallaci da dukiyarka, ba wanda zai hana ka. Kana bukatan faɗaɗa masallaci, kana bukatan sayan gidajen da suke gefe a nan in za su sayar, domin ka me? Domin ka faɗaɗa masallacin nan. Wannan kuma wani abu ne wanda yake na daban. Ko ka karasa aikin sama, to akwai jagorori a cikin majalisin, sai ka zo ka same su. Amma lokacin da zaka samu wani a gefe, ku tattauna maganan ku tsakanin kai da shi, ya buɗe kofan aljihunsa ko ya buɗe account number sa, to ka san wakiltan kansa yake yi. Yawa, khususan kuma ni ta fuskata akwai matsaya guda, duk wanda zai zo ya ce maka wai zai taimaka wa malaman Dutsen Tanshi kuma da sunana a ciki, ni ba na ciki. Kuma ina da yaƙini, ina magana da yawu na saboda ba dan ari bakin wani in ci masa albasa ba. Yawa, amma ni na barranta da wannan, kuma na san su ma suna da aƙidan barrantuwa da wannan, saboda ba a gina mu akan kwaram da jiran abin da wani zai ba mu ba. Mun takaita da abin da yake mene yake hannunmu. Insha Allahu ta'ala, Allah ya sa mana kana'a da za mu iya daurewa mu yi haƙuri da abin da Allah ya mallaka mana. Saboda haka buɗaɗɗiyar wasiƙa, duk wani mai yawo da account number wakiltan kansa yake yi, sai dai idan ya biyo ta hanya ko ta titin waɗannan dattijai da muke da su, kamar Malam Ya'u, dattijo kuma baba a wajenmu, kamar su Malam Alhaji Bako da su wato ainihin Alhaji Shehu Barauningi da soran da su Malam Sagir, wanda suke su ne jagorori kuma manya a wajen. Dukkanin wani shawari inda a kulla ta he an bi ta titin su ake sauka. To kaga lokacin da ka tsallake su kaje kai gaban kanka, wannan gaban kanka kake yi ne wanda mu ba mu san da haka ba. Hasali ma idan ka daura sunan wani akai, ni dai na ce babu sunana. Saboda haka wanda zai je yi abinsa ya tabbatar yayi ne da sunansa, amma ba da sunan Dutsen Tanshi majalisi ba ko kuma da wakilcin wayannan. In an ƙara da malamai masu karantarwa, akwai jagorori wayanda sun fi mu a shekare, malaman da suke nan kamar Malam Aliyu wanda yake karantar da tafsiri kuma yake yin Miftahu Talib da malam ana. Sannan kuma ga Malam Ibrahim, ga Malam Suleiman Manzo, ga Malam Aminu Nasaru wanda ma baya garin yana can Nasaru. To wayannan idan ka tsallake kan wayannan ka fada kan wasu wanda suke na daban, ga Malam Shehu Mujaddadi yana nan shi ma, ka tsallaka kan wasu, na'am, yawa, ga Attan Shawi nan ya dawo yana gari yanzu haka. Wani ya ce hayaki kan hayaki wai. Allah madaukakin sarki ya kara masa lafiya. Insha Allah ta'ala za mu abin nan ɗinsa, kuma dama na san insha Allah akwai fata na cewa in Allah ya yarda zai yi ƙoƙari a wajen sama masa wajen da zai gabatar da darasi shi ba insha Allah ta'ala. Ba fashi in Allah ya da. Ranar yaushe? Wa ranar Juma'a ko? To alhamdulillah, Allah madaukakin sarki ya kara wa rayuwarsa albarka. Ga Atan Shawi nan. So wannan shine. Na'am.
Kofan da ka buɗe na maganin gyaran masallaci.
Na'am. Na'am.
Ba mu da bukatan wannan siyasa, domin yanzu muna gaba ne na siyasa.
Na'am.
Abinda malam ya guda domin ƙyale-ƙyale da raya masallaci.
Na'am. Na'am.